Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna gode ma Allah wanda tsarki da ɗaukaka suka tabbata a gare shi. Muna neman Allah taimako daga dukkan al'amuranmu na yau da kullum. Muna neman Allah shirya zuwa gare shi. Muna neman gafara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma muna neman tsari ga sharrin da kawo da suke aikatawa dare da rana. Muna neman Allah tsari da miyagun ayyukan da muke aikata ma kanmu. Babu shakka mutumin da Allah ya shirya suwa ya ɗora shi ga hanya ta kirki, ba za ka samu wanda zai karkatar da shi ya ɓatar da shi ba zuwa ga karkatar hanya. Wanda Allah a cikin amincewarsa da ƙaddarawa shi bai ƙaddashe shi da shirya ba, to ba za ka samu wanda zai aza shi ga hanya ta kirki ba. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala da ya sanya gidan lahira gida biyu. Allah subhanahu wata'ala ya sanya gida biyu a ranar alƙiyama, dara li ahadil karamati wa qurbi. Ya sanya gida guda ga mutanen kirki, su ne masu girma, masu kusanci zuwa ga ubangijinsu a wajen ayyukansu na kirki, wajen ayyukansu na alkhairi. Su ne masu jin tsoron Allah, wa'inda Allah ya ɗiyauta su ya kare su daga faɗa wutar jahannama. Allah ya sanya gida kuma ɓangare ɗaya ga wa'inda ya yi fushi da su, su ne wa'inda suka yi watsi da addinin Allah, suka yi baya ƙwarai game da abin da ya shafi addinin Allah, suka manta da wanda ya halicce su, su ne kafirai da fajirai. Na shaida ba wanda ya canci a bauta ma bauta ta gaskiya sai Allah subhanahu shi kaɗai. Allah da bai da abokin tarayya a cikin mulkin shi, Allah shi kaɗai yake marin jayi ga dukkan al'amuransa. Na shaida manzo rahama tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, bawan Allah ne, manzon Allah ne, wanda Allah ya zaɓe shi a cikin halittun duniya gaba ɗaya. Bayan ya zaɓe shi kuma Allah ya zaɓi mataimaka ne masu zukatu tsarkakakku ingantattun bayin Allah, su ne sahaba, amincin Allah ya tabbata a gare su. Ya ku bayin Allah, ina wasiya da ni karan kaina da kuca mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala. Kuma babu shakka jin tsoron Allah shine garkuwa ga mumini, shine garkuwa ga duk abin da zai kare shi daga fadawa a cikin bala'i ranar alkiyama. Ya ku bayan Allah, Allah ce ya ku mutane ku ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, sannan ku ji tsoron wani yini, ku ji tsoron yini yana nan tafe. Yawma la yajzi walidun an waladihi, ranar da mahaifi bai saka ma ɗan shi da komai, bai amfani da ɗan shi da komai. Nan ko duniya kana ganin duk wanda ya taɓa ma ɗanka to lallai sai inda ka ji baka iyawa. To wannan yini ba haka yake ba. Yinin zai gude ka kai uba idan ya ganka cikin wani hali, ba zai amfani da kai da komai ba. Haka kai ma idan ka gan shi cikin wani hali, kai ma takan haka ba za ka amfani da shi da komai ba a wannan yini. Kuma tabbat yinin yana nan tahi, ko a gyara ko kada a gyara, wannan yini dai yana nan tafe. Mahaifi ba zai saka ma ɗanshi da komai ba, shi ma ɗan ba zai saka ma mahaifin shi da komai ba. Dangane da wannan yini, Allah subhanahu wata'ala ke karanta da mu, ke faɗakar da mu, ikca wala taghurrannakum alhayatud dunya. Ya ku bayan Allah, kada jin daɗin duniya da ƙawar duniya da sha'awar duniya da rayuwar duniya da ganin ciya Allah ya buɗe ma ko ta ina, ya yalwata maka, ya buɗe komi ga sunan buɗe suke. Allah ce to kar ka kuskura wannan jin daɗi na duniya ya ruɗe ka, ya ruɗe ka, ya mantar da kai gaba da Ubangijin da ya halicce ka. Kadda wannan yinin Kowannan jin daɗi na rayuwar duniya, na jin daɗi ko ta ina, duk abin da kake so ka samu na sha'awa ta rayuwar duniya, to kada ta ruɗar da kai, ta mantar da kai game da wannan yini wanda zai zo. Haka Allah subhanahu wata'ala ce, wala ya gauranakum billahi al. Kada shaiɗan ya sa ka gaba, ya ture ka, ya mantar da kai duniyan nan, ko ya mantar da kai wanda ya halice ka, ko ya mantar da kai ga abin da an ka halice ka don shi, ya zama duniya kawai ka sama gaba. To Allah ya ce kai hankali, kada wa'innan al'amuran duniya, rayuwar duniya da jin daɗin duniya, da kuma shi shaiɗan maƙiyinka, maƙiyin Allah, maƙiyin addininka, ya sa ka gaba, ya mantar da kai game da addininka. Ya ku bayan Allah, ina tambayar karan kaina da mu, limaza fasadat ahwaluna, wai me yasa halukanmu suka canza, suka gurɓace game da wannan rayuwa tamu? Mu aikata abin da muke so, mu ci abin da muke so, mu nemi abin da muke so, mu faɗi abin da muke so, mu yi abin da muke so. Mun manta da lahirat, mun manta da tashin hankali, firgita da inna lillahi wa inna ilaihi raji'una a za ta samuwa ga wasu a ranar alkiyama. Ya ku bayan Allah, wai me yasa zunubanmu suka rinjayi ayyukanmu na kirki? Zunubanmu sun yawa, mun manta da rayuwa ta addini, mun manta da karanta suwa ta addini, mun manta da koyi game da addininmu da Allah ya halicce mu don shi. Ya ku bayan Allah, wai me yasa zukatanmu suka manta, suka yi tsatsa? Kan mu shiga cikin wa'inda Allah ya ce rana ala qulubihim bima kanu yaksibun. Zuciya ta yi tsatsa, ta yi kirsa, saboda mi? Laifukan da take aikatawa babu waiwayawa ballanta a istighfari a tuba zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Ya ku bayan Allah, wai me yasa muka yi rauni, zukatunmu suka yi rauni game da abin da ya shafi addini? Saboda mina imani da ranar alkiyama za ta zo ya rage muna. Imani da ranar alkiyama ya rage muna. Domin idan muna da cikakken imani ga abin da ya shafi ranar alkiyama, to za mu yi taka tsantsan, za mu rinka dubawa, dubi na fahimta, dubi na basira. Ba za mu aikata wasu ababe ba, ba za mu ci ai kaza ba, ba za mu yi kaza ba, kuma ba za mu sa hannunmu mu aikata sabon Allah ba, ko mu ba da umarni a saba ma Allah, a fito na fito da addinin Allah. Saboda mi? Imaninmu ya rage. Rashin tabbaci da ranar alkiyama mun yi rauni game da shi ƙwarai da gaske. Wai me yasa ƙauna, muna ƙauna zuwa ga Allah, cewa muna son Allah, amma kuma ba mu jin tsoron shi? A baki muna ƙaunar Allah don shi ya halice mu, shi ya halice mu, amma ƙaunar sai ta rinjaye tsoron da muke mishi. Don mi? Akasarinmu ba mu da jin tsoron Allah. Don har yanzu dai in muna jin tsoron Allah, wallahi wasu ababe ba mu aikata su, ko muna mu kaɗai ko cikin taro. Ya bayan Allah, wai me yasa muka zaɓi wannan rayuwa ta duniya muka manta da lahira, wadda tabbas sai mun zo, sai mun tashi gaban Ubangijinmu? Wai me yasa muka manta da busa ƙafo babba wanda kowa zai tashi ya nufi wurin hisabi, kowa zai tashi ya nufi wurin hisabi, ranar da za a tada mutane a cikin ƙabarrukansu, randa bawan da ya yi sakaci ga addininsa a nan duniya, ya manta da addininsa, ba zai tsinci komai wannan rana ba sai tashi hankali da ruɗi da halaka. Ya ku bayan Allah, babu shakka imani da ranar lahira Wajibi ne, kuma yana daga cikin rukunin imani guda shidda. Imani da ranar alƙiyama yana ɗaya daga cikin rukunin imani na imani da Allah, imani da mala'ikun shi, imani da littafansa, imani da manzonsa, imani da ranar alƙiyama, imani da ƙaddara wadda ta same ka ta alkhairi ko ta sharri. Wannan dai aka sani mu ba mu da ita. Ƙaddara in ta samu ta rashin wani abu, ta kubcewa wani abu, to za mu juya ta zuwa ga wasu daga cikinmu. Saboda imani ranar alkiyama yana da cikin rukunan imani guda shida. Ya ku bayan Allah, kada mu bari wannan rayuwa ta ruɗe mu. Don mi? Fa innahu kullu man alaiha fan. Duk wanda yake a cikin doron wannan duniya zai ƙare. Duk abin da yake cikin duniyar nan mai rai tabbas zai ƙare. Fa inna kulla hayyan sayafna, dukkan mai rai zai ƙare. Wa kulla jadidin sayabila, duk abin da a sabo kuma zai tsufa. Duk abin da yake sabo ne to za a cimma ya tsufa, ya ƙare aiki. Kwatanta da kanka, kalli suturar ta wuce shekara 10 wadda kai tana ina, tana ina? To kai ma za ka zama tarihi kamar wannan sutura taka, an manta da kai kenan. Ashe idan muna tsaya mu lura da kyau, mai dubi na fahimta, dubi na basira, cewa akwai ayyuka masu tashi hankali gaba gare mu in ba mu shiga tete mu ba. Domin wannan rayuwa ba komai ba ce, wa ma hi illa lahzatun wahida, kibta gida sai ka samu kanka ga ka cikin kabari. To sai mi? Kamar mafarki. Don mi? Kai baka san ran da zaka mutu ba, baka san inda za su same ka ba. Kamar kibta da gida, wani ya mutu, wani ya mutu, har mamaki aka wani ya mutu. Nesa lokaci yayi. Kuma shi kenan yanzu shi ya zama khabaru min al-akhbar, ya zama labari daga cikin labarukan da aka ba sa waɗanda suka mutu gabaninsa. Da ku bayan Allah, mu ji tsoron Allah. A ranar alkiyama za a fitar da matatu masu rai, za a fitar da rai. Allah zai fitar da ran bawa ne, tukara da fiha ruh ila bari'uha. Za a fitar da ran ɗan adam a mai da ita ga wanda ya ƙage ta lokacin da babu shi, a mai da rayuwarka ga wanda ya halicce ka tun bai halicce ka ba. Ka san kenan akwai wanda ya halicce ka, kuma kai karan kankaran da a gare ka yanzu kana dai tare da shi ne, awa yake yana a hannun Allah. Baka san yanzu yanzu cikin saƙon guda yanda zai Allah zai canza rayuwarka ba, baka san yadda Allah zai canza ranka ba, baka sani ba. Saboda haka fa'idal abdu fi adlil amwat, sai ga Allah ya sababawa cikin ƙidaddun waɗanda sun ka mutu, cikin mi ƙidaddun waɗanda sun ka bar duniya. Idan bawan Allah Allah ya amshi rayuwa tai, to zai zamo cikin masauki na farko daga cikin masaukin lahira, shine kabari. Kabarinka shine masaukinka na farko na zuwa lahira. Ka bar duniya amma ba kai can ƙarshen duniya ba, baka zo lahira ba, kana nan dai cikin masaukin, cikin kabarin, kai kadai. Kamar ba kai ne aka ce sarki wane ba, ciyaman wane, gwamna wane, shugaban ƙasa wane, malam wane, mai kuɗi wane, hakimi wane. To yanzu ga ka cikin ƙasa kai kaɗai cikinta. To yanzu kabarin naka ga ka ciki ne, imma rawdatu min riyadul janna, ko dai ya zamo fadama daga cikin fadammun aljanna. Allah ka sa mu ciki. Kuma wannan gaskiya ya ku bayan Allah, ba abin da ga sa kabari ya zama fadama daga cikin fadammun aljanna sai kyakkyawan ayyukanmu waɗanda za mu aikata a nan wannan rayuwa ta mu ta duniya. Duk abin da muke yi, wallahi in ba mu yi kyakkyawan aiki ba, to Allah ya sauwaƙe. Wa in ma hufratu min hufrun niran, ko ya zama rami daga cikin ramin wutar jahannama. Allah ta'ala ya kare mu. Saboda ya ku bayan Allah, wato mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala.
Za ka zamana cikin kabarinka anta wahidan, kai kai kadai, la anisan, baka da mai ɗebe ma kewa, wala zafiqan, baka da wani aboki wanda zai taya ka hira, illa mi illa amalu, sai aikinka da ka aikata ma kanka a nan duniya. Wannan shine kaɗai zai zama abokinka. Zai ba mu cewa idan ba mu Allah ya mutu, abu uku za su rake shi a makabarta: dukiyarka, ‘ya'yanka da aikinka. Idan aka bizne ka a cikin kabari, ya ban Allah ka sani, ‘ya'yanka, mahasonka, dukiyarka wadda ka tanada, ka riƙe, ka taskace, kana kullum guni haka ta ƙara. To yanzu da ɗiyan da dukiyar sun dawo gida, me zai rage? Aikinka kai shi kaɗai zai rage cikin kabarinka. Aikinka kawai zai rage cikin kabarinka. In ka aikata aikin ƙwarai, fa ni'ima. In ka aikata mugun aiki kuma don kanka. Ga dai duniyan nan, tun da sauran kwanukan da suka rage, ko mintuntukan da suka rage, ko satuttukan da suka rage, mu yi ƙoƙari ya ku bayan Allah, mu gyara tsakaninmu da Ubangijin da ya halicce mu, mu bauta mu Ubangijinmu, mu kiyaye dokokin Ubangijinmu, mu aikata abin da ya ce mu aikata gwargwadon ikonmu. Allah subhanahu wa ta'ala ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane bayan Allah, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku wanda ya halicce ku. Ku sani inna zalzalatis sa'a, tashin hankali na girgiza na tashin alƙiyama, wallahi ba banza na ba, ba wargi na ba wallahi, shay'un azim. Allah ce wani irin abu ne kuma mai girma. Tashin hankali, girgiza na tashin alƙiyama wani abu ne in ji Allah mai girma. A wannan rana za a ganta mai shayisuwa jariri ta yi ɗan da take shayisuwa, mai ciki ta haifi abin da yake cikin cikinta ba ta sani ba. Saboda mi? Saboda tashin hankali da firgita. Allah subhanahu wa ta'ala ce, wa taran nasa sukara, za ka ga mutane suna ta maye, wanga ya buga nan, wanga ya buga nan. Saboda mi? Saboda tashin hankali na alkiyama. Allah ce ina ba maye na suka ba, tashin hankali ne, azaba Allah ta taka inda take. Wa ma hum bisukara, Allah ce ba maye na suke yi ba, walakin na azaballahi shadid, azaba Allah ta taka inda take, ta yi tsanani, ta yi tsanani. Kuma gawa ga wanda ya manta da rayuwarsa akan addini a nan duniya, ga manta wanda ya manta da wanda ya halicce shi. Babu shakka ya ku bayan Allah, mu ji tsoron Allah subhanahu wataala. Allah ce walakinna azaballahi shadid, azaba Allah ta kai tsanani, ta tana suna cikin wannan firgice firgice. A wannan rana ya jama'a Allah fihi al-khalaiq, Allah zai tare kaf ɗin halittar shi, ajma'u da gaba ɗaya, gaba ɗaya halittar shi Allah zai tara ta tun daga annabi Adam alaihi salatu wassalam har zuwa ƙarshen tashin alƙiyama. Allah zai tara mutane gaba ɗaya, liyafsila bainahum, domin Allah ya rarrabe a tsakaninsu, a tura masu aljanna a cikin aljanna, a tura masu yin wuta a cikin wuta, wa yuhasabahum, kuma Allah zai musu hisabi a wannan ranar. Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yake ga mai cewa wannan yinin na tashin alkiyama, na yinin alkiyama, wanda kowa yana tsaye, halittun Ubangiji sun taru wuri ɗaya. Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, wato jinu shams, za a gurguso da rana zuwa ga bayin Allah. Ranar da kake tsinkanta can tihiyar mil Dubai, To wannan ranar za a gurguso da ita gwargwadon mil. Malamai suka ce shi mil na tahiya ko mil na maci na shahin kwalli. To dai kowane iri na muƙaddara da ko da mil da nan zuwa ilil a ce tsakaninka da rana, nisan ka da ita, ya za ka ji? A yanzu ma ana tsananin ranar, daga nan zuwa can baka iya taya baka takalmi. To ina ga wannan yinin da za a gurguso ta daidai kawunan bayan Allah subhanahu wataala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan yinin zufa zai zuba zuwa ga bayin Allah, kowane ga iyayen da zuba zai zufa na jiki wanda ke jarara na masifa zai ɗiga ga jikin shi kuma ya kwanta daidai shi kamar an yi ruwan sama sun kwanta. Wani za a ga cewa zufan da a gare shi wato ga ijiyar ƙwabro, kuma kowane ɗan adam zufan zai tsaya inda ya tsaya gwargwadon aikin shi. Zufa zai tsaya ya kwanta a gare ka gwargwadon aikin da ka yi a nan duniya, tsakanin na ƙwarai da mugu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wani zufa zai tsaya daidai ijiyar kafa, sai bakin nan zai tsaya ijiyar kafa nan kawai ya rufe. Wani zuban yana ɗigowa saboda irin gwargwadon aikin da ya aikata maka ne zuwa idanun sau. Wani kuma zufa zai kai daidai guwansa, nan ya tsaya ya kwanta ya rufe sauran ƙafafu daidai bakin goyi. Wani zufan shi zai kai daidai kunkurunsa, daidai iya abin da aikata ke ne na laifuffuka. Wani kuma zufa zai kai ga kafaɗunsa, shi ma iya gwargwadon aikin da ya aikata maka ne a nan duniya. Kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani zufa zai mai lijami ga baki, ya rufe shi kaf har ya kawo ga bakin shi. A wannan yinin mai tsananin mai firgita cike da tashin hankali, yawmun yatadhakkaru al-insanu ma sa'a, yawmun nadama, yawmul khasara, yawmut taghabun. Duk wannan yini Allah ta'ala ya kare mu. A wannan yini ya ku bayan Allah, Allah subhanahu wata'ala za a aza sikeli nami na ma'aunin bayin Allah. Fatuzanu a amalul ibad, za a auna ayyukan bayin Allah a lissafa su. Faman thaqulat mawazinu, wanda ma'aunin shi lada ta rinjaya, Allah ce fa ulaika humul muflihun, su ne masu samun babban rabo. Amma ya jama'a, kar mu manta da cewa haƙƙin da an kaci, wanda mun kaci na bayan Allah a nan duniya, wallahi za a fita da shi ranar alkiyama. Ba Allah kai ka ci bulus, ka danne haƙƙin mutane, ka danne kayan mutane, ka murƙushe su, wallahi za a ɗiba musu abinsu. Don Allah adili ne, zai yi hukunci da adalci, ba irin ka ba ne kai da baka buƙatar adalci a cikin hukuncinka. Duk gurgurnin zaluncin da kawa wani, to Allah zai ɗibi mai haƙƙi ne gare ka, kuma in baka da lada ta ƙara zunubi za a ɗiba nashi a baka. To a wannan ne wurin Allah ya ce wa man khaffat mawazinu, wanda ma'aunin shi suka yi nauyi, fa ulaika wa man fa ulaika humul muflihun, wa man thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Wa man khaffat mawazinu, wanda ma'aunin shi ya sassauce, sai ya ɓata rayuwa ta a nan duniya. Aikin mugun aikin yarin jaye talada sosai da sosai. Allah ce to masu wannan siffa, fa ulaika alladhina khasiru anfusahum, su ne da suka yi hasara kawunansu a nan rayuwar duniyar, kuma suka yi hasara ta rayuwar duniyarsu ta tafi banza. Duk abin da zai yi rayuwa ta duniya na masha'a, abin da zuciyar shi take son ya aikata shi zai aikata, ba abin da Allah yake so ba, kuma ba abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba shi umarni ya aikata ba. Shi abin da rayuwa ta take so, saɓon Allah ma to shi rayuwa ta kwatanta mai kuma shi zai aikatawa.
Tun ba a isa a ce mai shi bari ba, an samu idanu. To an sa maka idanu, kun ba ana buƙatar ka halaka ba ne, ana buƙatar ka gyara ya kai bawan Allah, ka ji tsoron Allah. Ya ku bayan Allah, mu ji tsoron Allah, mu gyara mu'amalar mu a tsakaninmu da ƴan uwanmu bayan Allah, mu gyara ɗabi'unmu da tsakaninmu ƴan uwanmu bayan Allah, mu daina zalunci ta hanyar kasuwanci, ta hanyar mu'amala, ba don komi ba, don jin tsoron wannan yini. Mu ji tsoron Allah, mu gyara bukukuwanmu na aure da na suna, ba don komi ba, don jin tsoron wannan yini. Mu ɓannata dukiya, muna hasarar dukiya, muna sata inda Allah bai ci a sata ba. Don mi? Don jin tsoron tsayuwa a wannan yinin. Ya kai bawan Allah, mu ji tsoron Allah. Allah subhanahu wata'ala ce waman khaffat mawazinu, wanda ma'aunin shi sikelin shi ya sassauce, Allah ce fa ulaika, wa'annan su ne adda siffa khasiru anfusahum, suka yi hasarar kawunansu. Bayan hasara kuma Allah subhanahu wata'ala ya ce fi jahannama khalidun, kuma za su dawwama a cikin wutar jahannama. Allah ta'ala ya gafarta mana. A wannan yini Allah watan shiru dawawin khalqi, takardu littattafai na aiki na bayan Allah za a watsa su, za a ba kowa nashi takarda. Wa'inda suke kai baka sani ba, a nan duniya duk abin da kake yi Allah ya sanya ma mala'iku masu rubutawa. Duk surutun da kake yi, duk abin da kake faɗa, su suna rubutawa, domin Allah ne ya ba su umarnin su rubuta. To wannan yinin za a baka littafinka allazi kataba almala'ikatu, wanda mala'ikun suka rubuta, hafizuna, kuma suna tsare da wa'innan ayyuka naka tun mutuwarka, tun dai farkon balagarka har rayuwarka har mutuwarka har tashin alkiyama kafin a baka littafinka. Fa yuza kullu insani kitabahu, kowane mutum za a ba shi littafin shi na aiki. Wa kullul insan, Allah ce kowane mutum alzamna bahiruhu fi unuqi, za mu rataya mai littafin shi a wuyan shi. A fitar da wannan littafi a baka shi ya kai bawan Allah, za ka haɗu da shi bayan an baka. Dama dai nan duniya an ce ka ba kanka hisabi kafin wannan ranar ta hisabi ta taho. Hasib nafsaka qabla an tuhasibaka, ka wa kanka hisabi kafin wannan ranar. To ga ranar ta tafi, sai Allah ya ce iqra kitabaka, kai da kanka, ba wai wannan zai karanta maka ce ya rage maka ko ya ƙara maka, a'a. Allah ce iqra kitabaka, karanta littafin kanka, karanta abinka, aikin kana naka na. Sai Allah ya ce kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Wannan karatun da kake wa kanka shi kadai ya isa hisabi a kanka. Daga nan wurin karatun littafinka shi zai baka ma'aunin mazauninka, shi zai baka labarin yanzu ga inda za ka shiga a lahirat. Ba wani ya karanta ma shi ba, ballantana ka ce ya ƙara maka, a'a. Allah ce iqra kitabaka, karanta littafinka, kafa bi nafsika al-yawma hasiba. Yau ka isa kai karankinka kawa kanka hisabi, ka isa kawa kanka hisabi. Don mi? Don wannan ranar. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ce fa amal mu'min, mumini, fa ya'khudhu kitabahu bi yamini, sai ya amshi littafin shi da hannun shi na dama. Yaqul, yana cewa ha umqra'u kitabiya inni zanantu anni mulakin hisabiya. Wa adda ga siffa mumini. To da ina ya samu ga siffa a nan duniyar? Ha umqra'u kitabiya, ku dibi littafina, ku karanta littafina. Don mi?
Ayyukan alkhairi kawai suke cikinsu. Yanzu kai bawan Allah, a matsayin ka ɗan adam mai tunani, mai lissafi, kwatanta jarabawa a nan duniya ta makarantun ne wa'inda ake wa 'yan makaranta, a wani farin cikinsu da wanda ya samo maki 100% ko 80%, shin da wanda ya samo 0 ko 20 ko 25, don Allah yaya farin cikinsu yake a nan duniya, a nan na duniyar kenan? Wanda ya samo 100% shi buƙata yake kowa ya ga takardar shi. In ma ya zo gida yaro ne, to lahiya lau zai gwada mu duk mahaifin ne takardun shi. Don mi? Ya ga ya ci jarabawa. To auna jarabawa duniya, kuma dunnan muna matsayin muna jarabawa ne ya ku bayan Allah, muna jarabawa ne don ana nan ana muna rubutun jarabawa, ana nan ana yi, kuma ba za a fasa rubutun ba sai in mun mutu, sai a ɗauki alƙalami don ka san abin da za ka faɗa, ka san abin da za ka yi, ka san aikin da za ka yi. Kakka kai wannan ranar, kakka kai wannan ranar na iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Allah ta'ala ya gafarta mana. Allah subhanahu wa ta'ala ce inni zanantu, ya ce ni na tabbatar suwa anni mulaqin hisabiya, za a yi min hisabi, hisabi mai sauƙi. Me yasa? Ya ga result ɗin shi a cikin takarda te. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa ammal kafir wal munafiq, kafiri da munafiki, fa ya'khudhu kitabahu bi shimali, a bashi littafi da hannun hagu, kuma hagun ma sai an juya shi baya. Ka san din Allah, bawan Allah, ka kalli wannan siffa, hagun ma sai an juya shi baya kuma a baka takardar baki kirin da ita. Wa ra'a zahari wa yaqulu, yana cewa ya laitani, kai cona, lam uta kitabiya, da di ba a badu wannan littafi ba. To me yasa? Ya ga miyagun ayyukan da ya aikata maka ne a nan duniyar, ya ga ƙididancin da ya yi da addinin Allah, ya ga hito na hito da ya yi da addinin Allah. Shi ne sanadi ya tara mutane a kama saba ma Allah tun daga isha'i har sahi. Yanzu kai bawan Allah, ka ɗauko mawaƙi don Allah ya ni'imtar da kai, a zo a yi fitsara, a tara maza da mata ana fitsara. To kalli yawan wa'annan mutanen da suka taru a wannan wuni. Yanzu kai da asabab musabbab, da a ce kowa yana da zunubi 100, to kalla su 100 nawa na bayan karan kanka naka kai da kai nuni akan sharri, to duk masu miyagun aiki duk zunubansu za a kwaso a jabga maka. To don Allah ya za ka yi da wannan takardar taka? Kakka zamo cikin da ya laita ni lam'uta kitabiya, kai cuna da ba a bani wannan littafi ba, ya laita ni lam'uta kitabiya. Saboda ni ya ce walam adari ma hisabiya, yanzu bai san ko wani hisabi za a mishi ba. Don Allah wace irin hasara ta ya kai bawan Allah, ka zamna duniya rayuwa shekara 40, 30, 40, 50, 60. Yanzu kai Allah ya baka ni'ima don ka ji daɗi ka bauta mishi. Allah ya baka ni'ima ka taimaka ma bayan Allah. Ai ba Allah ya baka ni'ima don ka ɗaukaki addini a ƙarƙashinka. Ya baka mulki don addini shi tinƙawo a ƙarƙashin mulkinka. Kakka ce mulki na turawa ne, kowane irin mulki to addini yana da shiya a cikin wannan mulkin naka. Addini yana da kaso a matsayinka Abubakar, Umar, Aliyu, Ibrahim, Usman. To addini yana da wakilci a kujerarka kowace iri ta. Yi iya ƙoƙarin ka taka rawar gani a ƙarƙashin wannan mulkin naka. Addini ko kaɗan na iya ƙoƙarinka ka ɗaga shi, iya ƙoƙarinka. Kakka zamo kai mulkin banza shekara 30, 20, 50, 60, 70, amma a wagari kana cikin ciya wala adil ma hisabiya, Ban san hisabin da za a yi min ba. Allah ta'ala ya gafarta mana. Jama'a, mu ji tsoron Allah, wallahi mu tashi mu gyara tsakaninmu da Ubangijinmu. Allah ya alƙawarin duk ni'imar da yake wa bayi ne, wallahi bai canza ta. Sai in bayan suka canza ni'imar da Allah, suka butulce da abin da Allah halarce su don shi. Allah ta'ala ya gafarta mana. Allah ka tabbatar da dugadugunmu a ƙarƙashin wannan addini. Allah kai mana jagoranci a dukkan al'amuranmu. Ya Allah, duk abin da zai kawo talalaɗiya ga wannan addini namu, Allah ka nisantar da mu da shi. Allah, duk abin da zai raba mu ga wannan rayuwa tamu ta wannan addini, ingantaccen addini, rayayye, tatacce daga manzo rahama, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, duk abin zai kasa da mu yi talalaɗiya, ya Allah ka nisantar da mu da shi. Ya Allah, muna roƙonka, kai adda ikonka, Allah kai kake da rundunoni na yaƙi. Ya Allah, bayinka a cikin Falasɗin, bayinka musulmi, Allah kai kake rundunoni waɗanda ba a ganin su, su suna gani. Allah ka taimaki musulmi na wannan ƙasar, Allah ka taimaka musu. Allah, wannan ƙasa, baƙar ƙasa, ja'irar ƙasa, kafirar ƙasa, Isra'il, Allah ka halaka ta da duk wanda yake goyon bayanta zuwa ga wannan ƙasa ta Falasɗin. Allah ka kai mana maganin su, ka halaka su. Allah ka kawo mana zama lafiya a cikin ƙasashenmu na musulmi. Allah ka kawo mana zama lafiya a cikin wannan ƙasa ta mu babba ta Najeriya. Allah ka kawo mana kwanciyar hankali da natsuwa da abinci mai amfanin mu da arziki mai amfanin mu a cikin wannan ƙasa. Ya Allah, ƙofofi na kasuwanci sama da ƙasa, Allah ka buɗe su. Wa'inda suke da harkar yi, Allah ka ƙara taimaka musu. Ya Allah, wa'inda ba su da harkar yi, Allah ka buɗe ta. Allah ka kawo mana. Allah ka taimake mu da al'amuran mu duniya da lahira. Allah ka yi mana jagoranci. Marasa lafiya gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Matattu kuma Allah ka gafarta musu. Allah ka taimake mu taimakonka. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم ورحمكم الله سبحانه وتعالى.